So the question was, what was his agenda during his reign as the governor na Bauchi?
Yeah. Ka san mutanen nan galibinsu suna operating da awareness na mission nasu akan abin da suke so su yi a cikin kasa. So wani abu guda ɗaya wanda yake a kasa shine kamun federal government, federal military government su yi appointing governor zuwa state da zai je serving, an riga an giya masa ga mission naka a can, ga abin da za ka je kai a can, ga abin da za ka je kai a can, ga abin da ba za ka yi ba. So dukansu sun san abin da ya kamata za su je su. Tun suna Lagos, ana running capital na kasa daga Lagos. Daga can the military dictator zai faɗa maka, kai gwamna za ka je state kaza, ga abin da za ka je kai. And he knows, ya san abin da zai je. So Sani Sami ya zo Bauchi 1980, an assigning nashi governor na Bauchi a 1984. Domin regime nasu ne suka, he was among governors da aka fara regime ɗin da su. So da ya zo Bauchi, already an riga an confirming masa mission da zai yi. A wancan lokaci an samu damuwa da shi wajen rushe-rushen majami'u na Kiristoci a cikin Bauchi da Gombe Local Government under Bauchi State. Sorry.